Mai alfarma Sarkin Musulmi, masu martaba sarakuna da suke wannan guri, mai girma Turakin Adamawa kuma wanda ya ƙaddamar da wannan littafi, mai girma wakilin mataimakin shugaban ƙasa kuma minista na sufuri na Najeriya, masu girma malamai, limamai, 'yan kasuwa, ma'aikatan gwamnati da dukkanin jama'a da 'yan jarida, assalamu alaikum. Muna godiya ga Allah da ya nuna mana wannan rana ta 14 ga watan 6 shekara ta 2013. A wannan rana, kamar yadda muka gani, mun je mun yi addu'a wa mai martaba sarki, ko muna taya shi murna na cika shekara 83 da haihuwa da kuma shekara 50 a kan karagar mulki a wannan jiha tamu mai albarka, jihar Kano. Wannan littafi wanda a Sheikh Abdullahi Gwandu ya rubuta shekaru masu yawa abu ne mai mahimmanci a gurin na baya. Yanzu ana magana karanta ma littafi mai shafi 500 da ɗoriya, wanda ya rage ya ce saboda waɗanda ba zakakurai ba ya dawo da su shafi 500 zuwa 600. Wannan muna jawo hankalin al'umma, musamman shugabanni, musamman kuma a irin wannan lokaci ba ma magana ake ta biro ba ko fensir, a yanzu ana magana ne ta kwamfuta. Muna fatan malamanmu za su yi mata ƙwarai da gaske domin ci gaba da yin rubutu domin amfanin mutanen mu na yau da kuma wanda za su zo gobe. Wannan littafi ina jawo hankalin jama'a, musamman mu a nan a Kano, da su ɗauki lokacinsu su karanta shi. Kuma saboda haka ne gwamnatin jihar Kano za mu sai wannan littattafai mu raba makarantu, mu raba su a ɗakunan karatu da jami'o'i da manya-manyan makarantu da muke da su a wannan jiha. Saboda haka ne a madadin gwamnatin jihar Kano za mu sai ko mun sai wannan littattafai a matsayin miliyan 10 domin rabawa a makarantu. Muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mai martaba Sarkin Kano lafiya da yawan rai domin mu ci gaba da amfana da irin abubuwa na alheri da ya shuka kuma yake shukawa a wannan jiha tamu ta Kano. Muna gode wa dukkan wanda suka ba mu dama a matsayin gwamnati muka shiga cikin wannan tsare-tsare, domin shiga wannan tsare-tsare shiga tarihi ne wanda yake na tabbata duk wani mutumin kirki zai so ya shiga cikin wannan tsari. Muna addu'a Allah ya ci gaba da ba mu zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Kano da Najeriya gabaki ɗaya. Jama'a, assalamu alaikum.